Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na 8. Wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan ya fita ne ta ɗauko sandarta ta hau dogarawa har ta fice daga ɗakin, ta ɗauro alwala ta gabatar da tata sallar. Sai da ta jima tana kwararo addu'a kana ta shafe jikinta, nan ne ta fara jin sanyin ni'ima na ratsa mata gaɓoɓin jikinta. A zuciyarta handala take yi tana cewa, Allah mun gode maka da kai mu musulmai. Hakika musulunci ni'ima ne, a duk lokacin da kai sallah ko ka karanta Ƙur'ani sai ka ga duk farin cikin ta. Farin ciki ya mai ma gurbin bakin ciki ba tare da ida zancen zuci ba na ce matsalolinki yawa gare su uwar ɗakina, kin ga tafiyata na muka yi sallama ni ma na fece abuna. Bayan kwana 5 da faruwan hakan, ya Abdallah bai kuma tunkara Inna Larai da maganar Aisha ba, hakan ya sa ta tunanin ko ya yi amfani da gargaɗin da ta mishi ne akan Aisha. Amma wajen shi kuwa ko kaɗan gargaɗin ta bai yi wani tasiri a zuciyar shi ba, illa daɗa ƙara mishi ƙaunar Aisha a zuciya da ya yi. But amma yana ƙoƙarin ya ƙaurace mata saboda gudun fitinar mahaifiyar shi kafin ya gano mafita. Humaimai na hango tafiye ta na hango ta fito aiki. Aisha tana tafiya da 'yar leda aurarta a hannu, tana ta cillawa sama tana cafkewa. Tana isowa daidai layin su ne ta hango shi a zaune a kan kujerar roba shi kaɗai. Ga bakin nan ya yi wani sintim sintim da shi, abin ma abin dariya. Ya so ya bata amma sai ta matse dariyarta ta kamar bata gan shi ba. Yana ganin ta da sauri ya mata nuni da kutaren hannayen shi alama ta zo. Ba tare da ta biye shi ba ta ci gaba da tafiyanta. Saurin karasowa ya gare ta, yana isowa ya ce, ke Humaira, ba da ki nake magana ba, kin yi biris da ni tamkar ba da ki nake yi ba. Ina Shatu amaryata take, ko yau baki leƙa gidansu ba ne? Ya faɗa tare da kai hannun shi kan ledar awararta. Yana shirin taɓawa. Saurin ɓata rai Humaira ta ce, haba Ilu, wannan wani irin abu ne hakan fi sabilillahi, ka kyauta kenan, kana taɓa min kayan aiki da wannan hannayen naka. Ta ƙare maganar tana turbine fuska. Jan kaki ya tofar kana ya fara magana su na kutare ya ce, to jar uban nan dangin matsiyata, yau ni za ki gwada mai iskancin nan, kayan cikin ledar naki gaba ɗaya nawa yake? To Allah ta Allah ba taku ba, na gane bakin ku ɗaya da Audu, ba kwa son alaƙa ta da Shatu, kwanan nan zan ɗauke abuna kuma ko kin zo gida bayan sai mun kore ki. Wai ni kam na shiga uku, don Allah ka bar ni hakan nan, wannan kuturu da fitina kake, banda abinka ni ina ruwana da aurenka, balle alaƙa ta shiga tsakanina da matarka har na zo gidanku. Humaira ta faɗa don ko kaɗan bata kawo ranta cewa da Aisha makauniya yake nufi ba. Tana gama faɗa ta shigewar ta gidansa Aisha tana gunguni. Tana isuwa ta iske Aisha a zaune, gefenta kuwa yaya Abdullah ne yana taya ta hira sama-sama. Duk da dai cewar Aisha ɗin bata wani saki jikinta ba gaba ɗaya sosai. Saboda yau da zazzaɓi ta taso, wacce ta danne take biye shi. Humaira na isowa wajen ta saki ƙara ta ce, wash Allah na, yau da na yi wahala sosai, gidaje 5 na shiga ban samu ba, sai da na shiga gidan matar Buba kana na samu. Lallai kam kin yi ƙoƙari gaskiya ƙanwata, dubi ranar nan da ake yi, amma sai da kika nemo ma antinki awara, cewar Abdallah kenan lokacin da yake mai da fuskar shi kan Humaira. Murmushi ta sakar mishi ta ce, ai dole na nemo mata, wallahi ba ka ga yadda ta matsa, dole sai na nemo mata bane ya Abdallah, shi yasa bari na buɗe ledar ko za ka ci kai ma. Ta faɗa yayin da take ƙoƙarin buɗe ledar. A'a ni ba na ci gaskiya, tunda ba antin taki bace taimun ta yi na ci, ya faɗa tare da maida mata da martanin murmushi. Duk abubuwan da suke faɗa Aisha bata tanka musu ba. Illa Allah Allah take yi Humaira ta kunce leda auren ta ci.
Humaira na gama kuncewa kamshin awara ya doki hancin Aisha, da sauri ta miƙe tana kakarin amai. A take kuwa amai ya fara ƙoƙarin kubce mata garin lalubo wajen da za ta yi aman ne gudun kar ta sheƙa musu a jiki. Kusa da kusa da can za ta faɗa kenan. Cikin zafin nama ya Abdallah ya tare ta da sauri, za ta ƙwalla ƙarar azaba kenan sai ga amai ya taso mata shugo kamar da bakin ƙwarya. Lokaci guda wani azababben raɗaɗi ne ƙafar ta ke mata bayan ta riga ta buge. Wayyo Allah, ya Abdallah ya furta da ƙarfi. Yana da ta da ƙarfi, lokaci guda yana mai da fuskar shi kan Aisha. Yana ganin yadda take ta amai tamkar wacce za ta amayo da hanjin cikinta. Bugu da ƙari kuma yadda jinin ke ta bulbulawa a kafar Aisha kamar kwata ka yake gani. Umaira kuwa bata san sanda ta ture leda awara ba, da sauri ta ɗora hannu a ka ta kan Aisha da gudu. Hawaye na wanke mata fuska ta ce, "Wayyo yaya Abdallah, shikenan na kusa kashe anta Aisha. Duk ni ce sila da ban sayo auren nan ba, da hakan bata taso ba." Mai da fuskar shi kan Humaira da ta daddage take rusa kuka, don har ga Allah ta ɗora alhakin a kanta ne kamar yadda ta faɗa. Sai da Aisha ta gama amayo da kafa abincin da ke cikinta, kana ya Abdallah ya umarci Umaira da ta samo masa ruwa, aiko da sauri ta nufi randar inna. Hankali ya tashi ta ɗebo ruwan ta kawo mishi. Ɗebo ruwan ya a hannun shi tare da kaiwa bakin Aisha alamar ta kuskure bakinta. Jin alamar hannun shi a lips ɗinta ne ya sa ta buɗe baki a hankali don ta gane abin da yake nufi, gefe guda kuma hawayen raɗaɗi ne ke tsiyayo mata. Turo mata ruwan a baki ba shiri ta fara kuskure bakinta, sai da ta gama kana ya taimaka mata ta tashi tsaye. Ya tsuguno gabanta yana kallon yanayin kumburin kafar tata. Zuwa yanzu zuciyar shi ta gama karaya sosai. Wani siririn hawaye ne ya zubo mishi ba tare da ya sharo su ba, cikin sarƙewar murya ya ce, "Sannu ƙanwata, kin ji?" Dago mishi kai ta yi alamar eh sanyaye ya ce, "Humaira, maza hanzarta ki shiga ɗakin antin taki, ki ɗauko mata abin da za ta rufe jikinta, tana na kai ta kemis a duba kafar nan tata da ta ji ciwo da kuma a bata magani tsare amai, watakila zazzaɓin cizon sauro ne ke damunta." Kafin ya kare maganar shi har ta fara tafiya tana cewa, "To yanzu nan ma kuwa yaya Abdallah, ai tare za mu da kai don hankalina ba zai taɓa kwanciya ba muddin ban bi ku ba." Maganar ta yi daidai da lokacin da ta kai bakin ƙofar Aisha, ai kuwa sai ga ta ta dawo hannunta ɗauke da wani madaidaicin ɗan hijabi wanda tsawon shi iya gwiwa. Tana isuwa ta taimaka mata ta zura mata, yaya Abdallah ya riƙo hannunta ya ce, "Oya, mu tafi ƙanwata." Ɗago da kafanta ta yi ta tafi da niyyar tafiya, aikuwa da sauri ta ƙwalla ƙara ta ce, "Wash ƙafata. Ciwo yake ya Abdallah, ban iyawa." Sassauta murya ya ce, "Daure da ƙanwata, idan muka fita ƙofar gida na samu mai adaidaita ya kai mu, kin ga ban da halin taimakon ki a yanzu." Da yake ta fahimci inda maganar shi ya dosa, wato yana nufin ido guba ne zai iya taimakonta, but ba wani ne zai fahimci da niyyar taimako ya haɗa jikin shi da ita ba. Hakan kuwa ya kawo mata rasa kima da mutunci a idon kowa, ya yi mata kallon ballagaza kamar yadda Inna Larai take mata sharri, ba dai ganin ta ba dan komai ba dan ganin ta ɓata mata suna. Cikin jarumta ta taka kafar tata tana takawa a hankali tare da rintse idanuwanta da suka firfito da su har Allah ya taimaka suka fito waje. Fitan suke da wuya suka tarar da mai adaidaita ya sauke wasu mata guda uku, yana ƙoƙarin yin ribas ya fita daga unguwar. Da sauri ya Abdallah ya dakatar da shi da hannu ya tsaya. Har gaban sa Aisha ya karaso, Humaira ce ta taimaka mata ta mata jagora da mazaunin baya, ita ma ta shiga. Shi kuwa ya Abdallah gaba ya zauna gefen direba, daga nan mai adaidaitansa ya tashi a bar shi sai zuwa kemis ɗin da aka yi daraktan ɗinsu. Suna isowa ya Abdallah ya biya shi kuɗinsa, Humaira na riƙe da Aisha suka shiga kemis ɗin, treating ɗin kafar aka yi mata sosai, kana ya Abdallah ya saya maganin malaria suka koma gida. Da isowarsu suka tarar da Inna Larai da wasu mata guda takwas, akwatunan kaya ne birjik a gabansu. Inna na ganin sa Aisha ta ranga da goda ta ce, "Iriri ai amaryar ma ga ta nan ta ƙaraso, ki gaida dangin ilo, kar mutane su ce ban miki tarbiyya ba."
Wani irin muguwar faduwar gaba ya ziyarci Yaya Abdallah ba tare da ya tabbatar da abin da kunnuwan shi suke ji mishi ba. Ya ce, "Inna baki muka yi ne." Uwar harara ta sakar mishi ta ce, "Rufe min baki jairin yaro kawai. Me ya kai ka fita da waccan makauniyar?" Tana tuno Aisha, tana nuno Aisha da hannu. "Ko ka manta na maka iyaka da ita ne? To ka sha kurminka. Nan da sati 2 masu zuwa ba za ga Aisha a gidan nan ba, don aurar da ita ma Ilu zan yi, ko kana so ko da ba ka so." Mutuwar tsaye Aisha abin ya mata da yawa sun tsaya mata a rai, abubuwa da dama, ga uban zugin da kafar take mata, gashi wata sabuwar ƙaddarar da ta tunkaro ta. Wasu sabbin hawaye ne suka sake bin fuskarta, bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Fuskanta na kallon inda kunnuwanta suka jiye mata muryar Inna Larai ta ce, "Ki min rai Inna, ki tausaya ma lalurata da maraicina, ki janye wannan ƙaddararren auren da kike shirin yi min, duk da dai cewa ni nakasasshiya ce, amma sam Ilu bai dace da ni ba." Kasa karasa maganar ta saboda wani sabon kuka da ya ƙwace mata. Da sauri ta toshe bakinta ta fashe da gunjin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Duk da hakan bai saka Inna tausayinta ba, sai ma cewa ta ki kukan jini ma matsalar ki ce, banda abin ki taimakon juna ai za ku yi ke da shi. Yanzu idan ba Ilu ba wani asararren ne zai aje ki a gidan shi a matsayin mata? Haba Inna, ai zalunci ne wannan. Aisha fa tana da ‘yanci a gidan nan da za a mata da za ki dinga mata irin wannan maganar, wai maganar Ilu. Sanin kanki nan cewa ba ke ce kike da damar aurar da Aisha ba, matsayinki a wajen shi ta shine kishiyar mahaifiya. To me yasa ba za ki bar 'yar mutane a gidan ubanta ba? Yaya Abdullah ne ya furta hakan ba a cikin hayyacin shi ba. Mari na ta sakar mishi ta ce, "Ni kake furta waɗannan munanan kalaman Abdullah? Kanka ɗaya kuwa, shin ka manta ni mahaifiyarka ce?" Dafe kuncin shi ya tsirawa mahaifiyar shi ido yana kallon yadda ta daddage tana masifa. Ta tare ba tare da ta idda jin abubuwan da take ba tare da ya idda jin abubuwan da take faɗa ba, ya sa ka yayi hanyar majalisar su ransa a ɓaci. Ganin haka Humaira ta yi ma Aisha jagora zuwa ɗakinta. Ɗaya daga cikin matan ta ce, "Ai ni da Ilu zai aure ‘yata da kakana ya yanke saƙa, don zama zan yi na dangwala arziki son raina." Murmushin takaici Aisha ta yi don ita kaɗai ta san me yake bugunta a zuciya. Suhail kam tun komawan shi Jos bai da cikakken walwala, kullum tunanin Aisha ne ke addaban shi, don har da ya so ya gano shi, amma ya iya ƙoƙarin ganin cewa ya danne damuwar ran shi. Kuwa har zuwa yanzu bai faɗa ma kowannensu halin da ake ciki ba, daga shi sai Sadiq, sannan kuma waccan tsautsayin ya faru da ita, shi Sadiq ne kawai ya sani. Shirye-shirye sosai su da suka yi kamar yadda suka saba, don saura sati 2 ya rage suka yi ziyara ma ɗan uwansu. Suhaib ma ba a bar shi a baya ba, don sosai yake shirin shi, duk da cewa rabin hankalin shi na kan ɗan uwan shi, gabaki ɗaya ya sauya mishi, ya koma tamkar ba shi ne ɗan uwa kuma abokin sirrin shi ba. Zaune da yake a falon shi da mom suna tattaunawa game da tafiyar da za su yi. Bayan sun gama maganar ne da ya dubi mom cikin kulawa ya ce, "Momin yara kenan, Na tambaye ki mana, shin kin lura da canji gaba ɗaya da ya zo gidan nan? Gaskiya dai ina tunanin wani mummunan abu yana shirin faruwa. Suhail ɗina fa gaba ɗaya kamar ba shi ne wanda muka sani ba, gaba ɗaya canja." Dogon numfashi mom ta sauke, zuciyarta babu daɗi, ta ce, "Wallahi ni ma abin da nake tunani kenan, amma zan yi ƙoƙari na gano cewa wata matsala ce take damun shi, amma duk iyayi na na kasa sanin matsalar. Da kaga mun samu hanyar da za mu warware, amma gaba ɗaya abin ya ci tura, kuma wannan matsalar daga Suhail take." Cike da damuwa da ya ce, "Me yasa baki gaya min tuntuni ba domin mu nemi mafita?" Ta ce, "Ba na ki faɗa maka ba ne ba, ba na so ka sanya damuwa ne a ranka, shi yasa wallahi babu yanda ban yi na gano abin da yake faruwa ba, amma su biyun ba su bani dama na karance su ba, sannan kuma na tambaye su amsar su shine babu komai mun." Ta kare maganar cike da damuwa kana ta dafa kuncinta ta ɗora da cewa, Gaskiya na gaji da irin waɗannan abubuwan. A sanyaye tsaye Dad ya miƙe yana zagaye falon, can kuma ya zubo ma agogon bangon ɗakin ido kamar mai nazari. Mom na bin shi da kallo sai da suka kai minti 5 hakan sannan ya ce, "To shikenan, je kira min su gaba ɗaya Maryam." Jin sunan da ya kira ta da shi kai tsaye ta san mijin nata yau babu sauƙi babu musu, ta miƙe a sanye ta hanyar part ɗin su Suhaib da tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Isowar mom ke da wuya ta tarar da falon ba kowa, empty. Da salamarta ta cusa kai cikin ɗakin Suhaib da ke rigingine kan bed yana chatting. Amsa mata ya tare da ɗagowa ya dube ta. Da nauyin ajiyar zuciya mom ta sauke kana ta zauna a gefen shi ta ɗora hannunta akan kafaɗar shi. Kafaɗar shi ta dube shi a sanye ta ce, "Ina so ne magana da kai akan ɗan uwanka, sannan kar ka ɓoye min komai," ta faɗa tare da tsara mishi idanu yayin da zuciyanta yake roƙon Allah akan kar ya ɓoye mata komai. Kallonta kawai Suhaib yayi saboda ya rasa abin faɗi da lamarin Suhail ya gama kulle mishi kai. In dai zai ce zai iya faɗan wata magana akan ɗan uwan nashi dole zai mata ƙarya, gashi kuma ko kaɗan bai iya ƙarya ba. Tausayin mom ɗin shi ne bala'in kama shi ganin danganin yadda idanuwanta suka yi raurau kamar za ta yi kuka. Ya yarda cewa ta mafi kowa jin ciwo akan rashin walwalar ɗan uwan nashi. Jiki a mace ce, "Ki haƙuri mama, ba ni da ba zan iya ɓoye miki komai akan abin da yake damun ɗan uwana ba, saboda ni ma ina samun shi sosai cikin damuwa yana kuka, kuma duk lokacin da na tambaye shi dalilin kukan nashi baya faɗa min. Wallahi mom, na rasa gane ta yadda zan ɓullo ma lamarin dan na yi iya bakin ƙoƙarina amma na kasa." Ta ce, "To shikenan, tunda ya ƙi faɗa mana ai ba zai ɓoye wa dad ɗinku ba. Shikenan, ina yake ne tun shigowa ta ban ji motsin shi ba." Ya shiga wanka ne, kin san yadda yake daɗewa yana wanka tamkar mace, ko me yake tsayawa yi ɓata lokaci oho, Suhaib ya faɗa cike da tsokana. Murmushi mom ta yi ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Ina jiran ku, Allah. Ina jiran ku sai kun shigo, bari na koma wajen Daddy. Body idan ya fito ka gaya mai, Daddy ne yake kiran ku gaba ɗaya." Tana gama faɗa ta nufi ƙofa, ya ce shikenan. Suhaib ya faɗa daidai ya ce, "Shikenan mama," Suhaib ya faɗa lokacin da ta kai bakin ƙofa. Jiyowa ta ta kalle shi ta kamo kunnensa alamar gargaɗi. Ya ce, "Ba zan manta ba," tare da sakowa daga kan bed ɗin. Murmushi kawai ta yi kana ta bar ɗakin tana tunanin yadda mood ɗin mai gida nata ya canja lokaci guda. Mom na isowa falo ta tarar da mai gidan nata a zaune da alamar ya ɗan sauko dama dan waje ta nema ta zauna a wani sita tana fuskantar shi ta ce, "Daddyn yara, ya kamata fa ka rage zuciya, kar ka yawaita sa damuwar yaron nan ta ja maka matsala, don Allah komai zai zo da sauƙi." Mai da fuskar shi ya yi kan mom yana mamakin ƙarfin hali irin nata bayan ya san cewa abin nan yana bugunta a zuci, kawai jurewa ta yi saboda babu uwar da za ta ga ɗanta a damuwa wanda har ya sanya shi rama da rashin walwala, abin bai dame ta ba. Gyara murya mom ta yi tare da ɗan jan dogon numfashi. Ya ce, "Maryam kenan, ina tunanin har zan iya zuba ido na ga family na cikin damuwa ba tare da na yi bincike na gano musabbabin faruwar hakan ba, bayan na san ke ɗin ma kawai dannewa kike a ranki." Jikinta ne ya sanyi, murya a raunana ta ce, "Haka ne daddyn yara, bari su fito sai mu ji ba'asin abin da ke faruwa, idan ma tsakanin shi da ɗan uwan nashi ne sai mu sulhunta su, saboda da na shiga ɗakin Suhaib kaɗai na gani, sannan kuma ya ce ɗan uwan nashi yana daɗewa a wanka. Abin da na lura shine cikin kwanakin nan gaba ɗaya ka gansu zai yi wuya ka gansu waje ɗaya ko suna wata mu'amala." Jiki a mace ya da ya ce, "To shikenan Maryam, Allah ya miki albarka da irin namijin ƙoƙarin da kike yi na ganin family na ya koma farin cikinsa kamar yadda yake da."
A sanye ta amsa da amin daɗin yara, ai duk ƙoƙari na ban kai ka ba dan kai ne tsayayye a kan familinka ba kamar sauran ragwayen maza ba. Ta kare magana cikin kissa domin ta kwantar mai da hankali dan ta fahimci hankalin shi yayi matuƙar tashi. Daga nan ba su kuma cewa komai ba, suka yi zaman kurma suna jiran yaran nasu. Bangaren su Suhaib kuwa, bayan barin mom da minti 8 sai ga Suhail ya fito ɗaure da towel a jikin shi, duk ruwa yana tsane ruwan jikin nashi da ƙaramin towel. Sai da Suhaib ya gama tsane ruwan da ke zubowa a jikin shi kana ya juyo da alamar tambaya a bakin shi. Yana kallon ɗan uwan nashi dan zuwa yanzu yana gyara maɓallar rigar shi ya ce, kamar na ji muryar momi ɗazu a ɗakin nan, me ya kawo ta nan? Ina fatan dai lafiya ko? Guntun tsaki Suhaib ya sakar mishi a zuciyar shi ya ce, yana pretending kamar bai san komai ba bayan na san ya ji. Amma a fili ya kakalo murmushi ya buga kafaɗar Suhail ɗin ya ce, kar ka damu, ta zo ne ta faɗa mana cewa dad na kiran mu, kamar akwai abin da yake son mu tattauna da shi. A kiɗime ya zaro ido ya ce, me to me za mu mishi kuma? Ya ce, oho, ni ma ban sani ba, wannan tambayar taka ba ni ya kamata ka yi wa ba. Dad ya kamata ka yi wa, idan ka shirya sai mu tafi. Suhaib ya faɗa a dakale tare da nufar hanyar fita. Suhail da zuwa har yanzu ya shirya tsaf yana ƙoƙarin zura jallabiya, aiko da sauri ya zura ya bi bayan ɗan uwan nashi suka fice a tare. Sai yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bi salam, kwana lafiya.